Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So kashi na ɗaya, wallafar Rahama Muhammad na Lele.
Safna ce ta shigo tana cewa, "Barka da safiya, Anti Zara." Zara ta ce, "Barka dai Safna, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, dan Allah kin iya kitso ki mun?" Zara ta waro ido ta ce, "Da ma Labiba ce, ta iya sosai, amma babu damuwa. Na iya kumbushi, mu je in miki." A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kaka da Momi suka yi dariya. Kaka ta ce, "Ba a sa amarya aiki fa." Safna ta turo baki ta ce, "Kai kaka." Momi ta yi murmushi. Safna kuwa kama hannun Zara ta yi tana cewa, "Mu je sashin ki anti ki mun." Zara ta ce, "To kenan." Da kallo Kamal ya bi su, don tun da Zara ta ambaci Labiba hankalinsa ya kuma tashi. Nan ya gyara zama suka gaisa da Momi da kaka, kana suka ɗan zanta. Daga nan ya gaya musu rashin da Labiba ta yi, su ma iya firgici sun firgita. Nan Momi ta kira dadinsa ta ce za ta je gidan rasuwa, sannan ta kalli kaka ta ce, "Tausayin yarinyar nan ya kama ni sosai tun da na ganta ta shiga raina." Kaka ta numfasa cikin damuwa ta ce, "Wallahi ni ma haka, duk da ƙafata na min ciwo, amma zan bi ki muje." Kamal ya ce, "To ina mota, ku same ni a can." Momi ta ce, "To Zara ta sani?" Ya ce, "A'a, ban faɗa mata ba." Kaka ta ce, "Gara da baka faɗa mata ba." Labiba kuwa tana kwance akan gadon innarta, zantuttukan da suka yi suna dawo mata. "Mai yasa na ganki cikin damuwa haka?" Mama ta dafa kanta ta ce, "Haka kawai nake ji na wani iri." Labiba ta karyar da wuya ta ce, "Wallahi mama, tunda kika furta mutuwar nan gabana yake faɗuwa. Abin mamaki, yanzu ne nake daɗa jin faɗuwar gaba." Ta ƙarashe da kwantar da kanta akan cinyar mama. Shafa bayanta mama ta hauyi ta ce, "To ki yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi." Labiba ta ce, "Amin." Can mama ta ja numfashi ta ce, "Ina son gaya miki wasu abubuwa guda biyar, duk da na san kin san su, amma zan ƙara tunatar da ki." Shiru Labiba ta yi, ganin ita ma maman ta yi shiru. Labiba ta ɗago da kanta ta ce, "Ina jin ki mama, faɗa min su." Mama ta ce, "Duk halin da kike ciki, kar ki manta da yin sallah akan lokaci da bautar ubangijinki, hakan zai sa Allah ya so ki. Haka kuma duk halin da kike ciki, ki kasance mai gaskiya da tsoron Allah. Gaskiyarki ita za ta jawo miki soyayyar mutane, kuma Allah zai ɗaukaka darajarki don yana tare da masu gaskiya. Ki kasance mai ladabi da biyayya ga na gaba da ke, hakan zai sa ki zauna lafiya da kowa. Dama kin san an ce bin na gaba bin Allah. Ki kasance mai yafiya, domin Allah yana son mai yafiya. Haka kuma ki kasance mai haƙuri akan komai. Idan kin samu miji, ki mishi ladabi da biyayya iyakar gaskiyarki. Ki so danginsa kamar yadda zaki so naki." Cikin wani yanayi Labiba ta mai da kanta kan cinyar mama ta ce, "To mama, insha Allah zan riƙe duk abin da kika ce, ba zan tsallake ko ɗaya ba." Cikin murmushi mama ta dafa kanta ta ce, "Yauwa 'yar albarka, Allah ya sa na ga aurenki tare da jikokina." Rufe ido Labiba ta yi alamun kunya ta ce, "Insha Allah, har ta taɓa kunne sai kin gani." Mama ta ce, "Allah ya sa." Labiba dai tana kwance tana tuna irin waɗannan zantuttukan da suka yi. Jikinta ne ya mutu murƙus, ga wayar ta ba caji, balle ta kira su ta ji ko sun sauka. Kunna wayar ta yi, aiko cikin sa'a ta kunnu. Da sauri ta fara kiran lambar babanta, amma kash, wannan matar mai baƙin jini ta ce ba kuɗi a ciki. Da jan tsaki ta ajiye wayar. Can kamar an mintsine ta, ta tashi da sauri ta saka hijab ɗinta da niyyar zuwa siyan kati. Ta fito ƙofar gida kenan, Kamal ya yi fakin ɗin motarsa a ƙofar gidansu, sai kuma ta ga mominsa da kaka duk sun fito daga ciki. Nan da nan ta je gurinsu da sauri, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su. Da mamakinta suka amsa gaisuwarta, sannan suka mai da kallon su kan Kamal. Ya ce bata sani ba fa. Cikin tausayawa a tare suka ce, "Tabbas ga alama kam." Labiba ko duk da ta lura a kanta suke yin furucin, gabanta ya faɗi, amma ta share ta yi musu iso zuwa gidan su Zara. Malam Sallau suka gani da Inna zuba a ƙasa suna ta faman rera kuka. Cikin sauri Labiba ta yi kan Inna tana cewa, "Inna, lafiya? Me ya faru dan Allah?" Cikin kuka Inna ta kalle ta, sai ta ƙara fashewa da kukan. Gaban Labiba ya ƙara faɗuwa. Nan ta je ga Malam Sallau ta ce, "Baba, menene ya faru?" Da ƙyar ya aro jarumta ya tsaida kukan nasa ya ce, "Babu komai ‘yata." Ta ce, "Ya za a yi na yarda bayan kuka kuke yi, kuma ban taɓa ganin ku a cikin wannan yanayi ba?" Tana faɗin haka ita ma ta fashe da kuka. Kamal ya yi saurin rintsa idon shi tare da ficewa daga gidan. Momi ce ta ja ta jikinta tana cewa, "Haba ‘yata, kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne." Usman ne ya shigo, Kamal na bayansa.
Kallo ɗaya za ka yi wa Usman ka tabbatar a gigice yake, idan nan nasa jawur, hawaye na zubar masa. Ya ce, "Na shiga uku inna, baba, mun rasa mama, ya Suleiman, Zainab da kuma yaranta. Hatsari, hatsari." Bai gama faɗa ba Labiba ta tashi a firgice, idan tana mata wani samalo ƙasalo. Ta ce, "No, wai me yake faruwa ne? Me kuke son ku faɗa min?" Rungume ta ya Usman yayi, ya kece da wani mahaukacin kuka, ya ce, "Ke kaɗai kika rage min. Mama da baba, ya Usman, Anti Zainab, yaranta duk sun mutu. Ke kaɗai ce kika rage min. Ke kaɗai ce, ke kaɗai ce Labiba." Ya ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. Ƙwace kanta Labiba ta yi, ta fara yin hanyar waje da baya da baya. Tana fita ta ce, "Dama maganar da mama take min wasiya ce? Dama albarkar da baba ya sa mana ƙarshen furucinsa kenan a gare mu." Tana kaiwa nan ta kurma wani uban ihu tare da zubewa a ƙasa. Kamar Kamal ya ankare, ya yi saurin tarota, ta zube a jikinsa cikin yanayin maye da tashin hankali. Idan ta ya fara juyewa. Cikin wata siririyar murya ta ce, "Ya Kamal, gaskiya ne na rasa iyayena?" Ya gyaɗa mata kai. Aiko nan take numfashinta ya ɗauke cak. A gigice ya fara taɓa fuskarta yana cewa, "Labiba, ke Labiba, don Allah ki tashi, kar ki bi su, please ki taimaka min." Shiru, wai malam ya ci shirwa. Labiba ba ta motsi. Cikin tashin hankali ya yi saurin kinkimarta, ya fita da gudu, ya sa ta a cikin mota sai asibiti. Usman ma zubewa ya yi, Malam Sallau ya yi kansa, yayin da Momi ta shiga lallashin inna. Kaka ko hawaye kawai take sharewa. Haka rayuwa take, yau ta zo maka da daɗi, gobe kuma aka san hakan. Yau satin Labiba 3 a asibitin, sam bata san wake kanta ba, abin tausayi. Yayin da inna da Malam Sallau da kuma ya Usman da danginsu kaf suka garzaya zuwa Yola. A can aka yi musu wanka tare da kai su gidansu na gaskiya. A nan aka yi bakwai, kana sai da aka yi bakwai sannan suka dawo gida. Makwabta sun girgiza sosai da lamarin, kowa sai faɗin alkhairin mama da Malam Sani yake. Mutanen kirki ne ƙwarai. Kallo ɗaya za ka yi mazara ta baka tausayi, don kawai Labiba tana kwance ne, amma tashin hankali yana gare ta. A yanzu damuwar ta ɗaya, Labiba ta tashi, domin kullum tana gaban gadon Labiba tana zub da hawaye. Kamal yana ƙoƙari sosai wajen ganin ya kwantar da hankalin Zara. Gefe guda kuma tausayin Labiba na damun zuciyarsa. "Gaskiya ne kina cikin jarabta kala-kala. Mama da baba kin rasa su har abada. Allah ya dube ki ya baki Kamal ɗinki." A cewar Kamal yanzu da yake gaban gadon Labiba da ya ƙura mata ido. A hankali ta buɗe idonta, karab suka haɗa ido. Sam ta ki ɗauke idonta a kansa, tana tunanin me ma yake damunta ne, me ya same ta, me ya kawo ta asibiti. Kamal ya katse mata tunaninta da cewa, "Na gode Allah kin tashi Labiba, I'm sorry, duk mai rai mamaci ne, kar ki musu kuka, addu'ar ki kaɗai suke buƙata." Tuni kwakwalwarta ta hau caji tana tuna abin da ya faru. Aiko sai ta ɓarke da kuka tana kiran mama, "Wayyo mama, Allah ka dube ni, na rasa kowa da komai, na rasa Kamal ba dan ya mutu ba, na rasa mamata ta mutu ba za ta dawo ba, na rasa babana shi ma ya mutu kuma ba zai dawo ba. Ya Suleiman ya tafi shi da matarsa har da ya Kamal ne ya katse ta, ta ce masa, "Kar ka ce kar na yi kuka, don Allah ka bar ni na yi kuka, domin kukan ya kasance farilla a gare ni." Sai ta ƙara rushewa da wani matsanancin kuka. Iya rikicewa Kamal ya rikice, nan haka ya kama ta yana goge mata hawayen da yake zuba daga fuskarta. "Ba kuka suke nema a gare ki ba, addu'a suke nema. Don Allah ki daure ki yi musu addu'a." Ci gaba ta yi da kukanta yana lallashinta. A haka Zara da Sumayya suka shigo. Zara ta rungume ta tana ta faman share hawaye tare da gaya mata daɗaɗɗen kalamai da za su kwantar da hankalinta. To, bayan wata 8 ne Labiba ta ɗan murmure, kuma sanadin hakan shine Kamal, don a koda yaushe yana tare da ita. Ganinsa yana sa ta nishaɗi tare da ƙara ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Baba Zinatu ƙanwar mama ta so ta ɗauke Labiba, amma inna ta rufe ido da saka mata kuka akan ta bar mata ita na wani ɗan lokaci ko ta tare musu zafin mutuwar mama. Haka Baba Zinatu ta haƙura ta bar Labiba a hannunta a cewar na ɗan wani lokaci za ta dawo. A gefe guda an ɗaura auren Usman da Rukayya. Haka aka tattaro amarya aka kai ta gidansu Labiba. Dan Malam Sallau cewa yayi ya zauna a gida don kar a bar gidan babu kowa. Don haka Ya Usman ya gyara gidan kuma ya gyara ɗakin Labiba, ya ce ta dawo ciki. Inna ta so hanawa, ya ce don Allah Inna ki yi haƙuri, ba wai na yi hakan ba ne da wata manufa. A'a, na yi hakan ne kawai don na dinga kallon Labiba, domin ita kaɗai ta rage min kuma tana buƙatar kulawata. Sai da Inna ta zub da hawaye ta ce, to babu komai Usman. Labiba ce take ta faman kwalliya gudu-gudu domin gidan Zara suke son zuwa ita da Sumayya, da ke gobe ne za su cale Abuja gidansu na can. Duk da dama so ɗaya su Zaran suka je can ɗin. Rukayya ta ce, ni kam sha'awa kike bani idan kina kwalliyar nan. Labiba ta yi murmushi ta ce, dan ke ba kya yi ko? A'a, ni kwalliya bata dame ni ba sam. Rukayya ce ta faɗi hakan. Labiba ta ce, kar ki tsaya wata can ta ƙwace miki ya Usman ɗin, domin 'yan matan yanzu ko za su zauna da datti a gidansu, da zarar sun tashi fita tsaftace jikinsu suke yi kuma su murza kwalliya ta ban mamaki. Sumayya ta ce, wallahi kam, wa ya ga idon Anti Rukayya lokacin da ta ga ya Usman tare da wata budurwar? Dariya Labiba ta yi ta ce, ai idon nata komawa ciki zai yi, domin ya Usman mijin mace huɗu ne. Ɗaka mata duka Rukayya ta yi ta ce, wannan mugun fatan naki ya ƙare a kanki, domin mijina mijin mace ɗaya ne har abada. Sumayya ta sheƙe da dariya. Rukayya ta fusata ta ce, ke kuma me ya baki dariya? Labiba ta ce, kwantar da hankalinki babbar anti, mata a kunya Usman, insha Allahu daga ke babu ƙari. Sumayya ta ce, babu wata sai ke da yardar Allah. Rukayya ta yi murmushi ta ce, wallahi ba na son kishiya. Tashi Labiba ta yi ta fece jikinta da turare tare da yafa gyale, sai da ta tabbatar sun kai soro ita da Sumayya, sannan ta juyo cikin tsokana ta ce, ki daina tsanata, domin ya Usman sai ya ƙara uku ba ma ɗaya ba, don haka zama da kishiya dole. Tashi Rukayya ta yi za ta bi ta. Tiniko suka fice suna dariya. Suka tsayar da mai da sahu, suka gaya masa inda zai kai su. Cikin ƙanƙanin lokaci ya aje sa ƙofar gidan Zara. Da Kamal suka ci karo a farfajiyar gidan ya ce, good matar Kamal, yanzu dama zan je gidanku don tambayar su inna su amince mu tafi tare da ke, ko sati ɗaya ne ki domin ki ga inda Zaran ki take. Ta ce amma, ya ce amma ne, kar ki kawo min ƙabali da ba'adi. Ta kalle shi ya ƙalla mata harara, sannan ya mai da kallonsa kan Sumayya ya ce, har da ke fa za a yi tafiyar. Sumayya ta ce, to ya Kamal. Suka yi ciki, shi kuma ya ficewarsa cike da murnar ganin su. Zara ta rungume Labiba tana cewa, yauwa haskenki ya fara dawowa. Labiba ta ce, ke dai a yi sha'ani. Suka zube kan kujera. Sumayya ta ce, ni kan bana son komawarki Abuja wallahi. Zara ta ce, ya zan yi, wai ba zan iya zirga-zirga tsakanin Kano da Abuja ba. Labiba ta ce, ni yewa yankan ƙauna wallahi. Zara ta ce, kar ki damu, har gida zai dinga zuwa ya ɗauko ki yana kawo min ki. Labiba ta ce, story kenan. Ta ce, Allah da gaske nake. Sumayya ta ce, za mu gani in har da gaske ne. Zara ta harare ta, ta ce, ina wasa da ke ne? Labiba ta ce, daina hararta, Allah ya baki haƙuri. Ta ce, gidan ku ɗaya da momi a can ɗin? Ta ce, a'a, sai dai a gidan za mu sauka, dan ƙanin ya Kamal ɗin ya zo tun shekaran jiya. A tare Labiba da Sumayya suka zaro ido. Labiba ta ce, kar dai wanda matarsa ta mutu. Zara ta ce, eh shine mai yara biyu ba, Sadiq da Aliyu. Sumayya ta ce, Allah sarki, ya ma sunansa? Zara ta ce, Yusuf. Labiba ta ce, ayya, Allah ya ji kanta. Suka ce amin. Zara ta gyara zama ta ce, da ke fa za mu tafi, dan momi ta ce lallai lallai a je da ke. Sumayya ta ce, eh ya Kamal ɗin ya faɗa mata ɗazu da za mu shigo. Ta ce, yauwa, ke ma har da ke. Ta ce, eh haka ya ce. Labiba dai shiru ta yi, don ita dai bata so hakan ba. Allah ya sani ba ta son Kamal da Zara su haifar mata da hawan jini. Haka suka kai yamma suna hira abinsu. Zuwa can suka tafi bayan sun je sun gaishe da kaka. Suna ko tafiya ba su daɗe ba, Kamal ya shigo yana cewa, Mai Tima, ina su Labiban ne? Ta ce, yanzu nan suka tafi. Ya ce, oh, na so mu haɗu wallahi. Ta ce, wani abun ne? Ya ce, a'a, babu komai. Ya faɗa yana janyo ta jikinsa, yana ƙarasawa da cewa, Allah ya miki albarka. Ta ce, amin, ga abincin ka can na gama, sai ka cika cikinka ko? Ta faɗa tana kallonsa. Gyaɗa kai yayi ya bi bayanta. Su Labiba kuwa suna zuwa gida. Inna ta ce musu, Kamal ya zo da son ku raka shi Abuja. Suka ce, eh ya faɗa mana. Washe gari kuwa Kamal ya zo ya ɗebe su suka lulluƙa Abuja. Ya so su bi jirgi, amma Zara ta ce sam, sai dai su bi mota. Tunda suka shiga unguwar su Kamal, Sumayya da Labiba Suka yi tsuru-tsuru suna wani zazzara ido. Zara bata tsure ba, domin ita sun je a lokacin mutuwar maman su Labiba. Wani haɗaɗɗen gida ne wanda ya amsa sunansa. Labiba ta zara ido tana ta faman kallon gidan. Sumayya kuwa baki ta saka. Kamal ya ja numfashi ya ce, "Mun zo." Nan suka fito suna shakar iskar gidan mai tattare da ƙamshin furanni. Sakna ce ta fito tana gyaɗa kai tana jin wata waƙa a wayarta. Safna na binta a baya. Aiko nan take ta wance kalar da wayar, ta je da gudu ta rungume Labiba, yayin da Safna ta rungume Zara. Murna suke yi sosai da ganinsu. Haka suka shiga falon Momi, ta tarbe su da ƙauna tana cewa, "Masha Allah, marhaban da yarana." Suka gaishe ta, ta amsa da kulawa tana cewa, "Maza Safna, ki kai su su yi wanka su huta, na san akwai gajiya a tattare da su, sannan su zo su ci abinci." Ta ce to. Nan ta ja su part ɗinsu. Kamal ya kalli Momi ya ce, "Ina Yusuf?" Ta ce, "Yanzu suka fita da Salim, ina ganin ba daɗewa za su yi ba." Ya ce, "To bari ni ma na watsa ruwa." Ta ce, "Babu laifi." Labiba ko mantawa ta yi da wayarta a falon, don haka ta fito don ta ɗauka. Ta ɗauka kenan ta juyo, a rashin sani suka ci karo. Al'amarin da ya firgita su duk su biyan, don jikin nasu ya haɗu da na juna, ya ba su wani irin shock. A firgice Yusuf ya sake ta cikin rikicewa da sanyin murya. Labiba ta ce, "Don Allah ya Kamal, ka yi haƙuri, wallahi ban san ka taho ba." Ita a tunaninta Kamal ne, domin babu abin da ya raba su da Kamal. Shiru Yusuf ya yi mata, ya ɗauki wayar tata ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba, ya ratsa ta gefenta ya wuce. Da sanyin jiki ta koma ciki, duk a tunaninta Kamal ne bai haƙura ba. Har dai Sumayya ta lura da sanyinta, ta ce mata, "Wai me yake faruwa ne?" Ta ce mata ba komai. Abinci mai rai da lafiya aka haɗa musu a dining. Momi da kanta ta je ta kira su, suka fito. Suna cikin cin abincin ne Kamal ya shigo, shi ma ya zauna suna ci tare. Momi ta ce, "Na ji daɗin ganin ku sosai, musamman da kuka zo min da Labiba." Kamal ya yi murmushi ya ce, "Haka ne." Sakna ta ce, "Anti Labiba, na ji wai kin iya kitso ko?" Labiba ta yi murmushi ta ce, "Eh, ina koya dai. Kina so a yi miki ne?" Sakna ta yi saurin cewa, "Sosai ma, ki min wanda zai gigita ƙawayena." Safna ta ce, "Tab, wallahi sai ta fara min za ta yi miki." Momi ta ce, "Kun ga, ku dakata. Akan me za ku saka ta aiki daga zuwanta, ko cikakken hutawa ba ta yi ba? Ku bari ta huta sai ta yi muku." Zara ta yi dariya ta ce, "Momi, baki san halin Labiba ba ne, yanzu sai ta baki kunya a kansu." Kamal ya ce, "Ƙwarai da gaske." Momi ta mai da kallonta kan Labiba ta ce, "Wai haka?" Labiba dai ta sunkui da kai tana masu murmushi. Shiru suka ɗauka na wani lokaci suna cin abincin nasu cikin jin daɗi, yayin da Labiba take satar kallon Kamal ba tare da sun ankare da ita ba. Yusuf da yake bakin ƙofa, duk zantukan da ake yi yana jin su kuma yana kallon su, yana kuma kallon Labiba da mayataccen kallon da take jifan Kamal da shi. Can ya ƙara tsaida idonsa kanta sosai, nan ko ya hango masifar son yayan nasa, wato Kamal, a idanunta. Shi dai Yusuf ya san soyayya da ƙauna, domin shi malaminta ne, ya yi ta da mufidinsa, wato marigayiya, ya san ta lungu da saƙo. Cikin nutsuwa ya je gare su yana cewa, "Welcome brother, na yi farin ciki da zuwanka." Cikin farin ciki Kamal ya ce, "Wow, ƙanina, kai ne haka?" Ya ce, "Me ka gani yayana?" Kamal ya ce, "A'a, babu komai, na ga kayi kyau sosai, har kana ƙoƙarin zarce ni." Ya ce, "Ai dama na fi ka kyau, ko ba haka ba Momi?" Momi ta shafa kansa ta ce, "Haka ne my son." Kamal ya yi murmushi ya ce, "Ba damuwa, Allah ya dawo min da dadina, na san zai faɗa muku gaskiya." Murmushi Yusuf ya yi, sannan ya yi gum da bakinsa. Kamar jiran Yusuf suke suka ware, don kuwa a nan hira ta ɓarke tsakaninsu duka, amma banda Yusuf da kuma Labiba, don tun da ya yi gum da bakinsa bai ƙara magana ba. Har suka gama cin abincin kowa ya watse, yayin da ƙwaƙwalwar Labiba ta shiga ruɗani. Da ba don ta ga Kamal da Yusuf a lokaci guda ba, da ko duk inda ta ga ɗaya sai ta ce mutum ɗaya ne, kamanninsu ɗaya, sai dai tashin samartaka da jini a jika da Yusuf ya fi Kamal. Sannan ta gano Kamal ya fi Yusuf ɗan jiki kaɗan, sannan muryar Yusuf kamar ta Kamal take, sai ma tsari da ta fi ta Kamal ɗin, kuma ƙamshinsu ya bambanta. Yusuf ko tun da ya shiga ɗakinsa ya rasa nutsuwarsa ta ko'ina, ji yayi yana son ganin Labiba. Duk iya tunaninsa ya gama tunano shi tsaf, ya gano ya faɗa masifar santa ne. Bala'i, me yasa haka ta faru da ni? Haba zuciyata, daga ganin yarinya sai ki yi ƙarfi a soyayyar ta farar ɗaya.
Zuciyarsa ce ta ƙara tarwatsa masa nutsuwarsa wajen jefa masa tunanin matar yayanka ce fa. Da sauri ya zaro ido yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ita ce matarsa, don daga ganin irin yadda take jefansa da kallo ya isa bawa mutum tabbaci. Amma ɗaya yarinyar ta gefen safa, wace ce ita? Ya tambayi kansa.
To, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.